A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai lokacin da ko brush ta yi bata san ta sa ruwa ta wanke kumfar daga cikin sink ba, haka za ta batta ta bushe ko kuma ni in wanke mata. Gata da faɗan tsiya. Tom boyi boyinta, Peter ɗan aikenta, ni koyar aikinta. Ijero ne baya sakar mata fuska har da za ta wani raina shi, shi ta mayar maƙiyinta. Kullum cikin ɓata shi take wajen anti. Dan dai antin tana son aikinsa ne, da tuni ta sa an sallame shi. A nan muka tsaya, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Tsaye muke ni da Tom a kicin, kowa na aikinsa. Ya yi ƙwafa, ya ce ni fa zaman matar nan ya ishe ni tine. Na yi dariya, na ce da yake kai ka ajiye ta ba? Ya ce Allah ba zancen wasa ba, kin ga kullum sai na gama abinci ta zo ta ce bai mata ba in sake. An gaya mata mai aikinta ne ni? Allah ko ogana ban taɓa yi mai girki ya ce bai mishi ba. Sai wannan matar. Tana tunanin ita waye ne? Ita 'yan reno ce fa, ni kuku, matsayin mai tafi ne. Na yi murmushin da ya ƙara ƙurar da shi, don ni kaɗai na san haƙurin da nake da Elizabeth. Shi nashi shafar mai ne, ko da yake ko mai ta yi tana da ɗaurin gindin da ta samu daga uwar gijiyarta, amma da ba za ta yi ba. Tom ya ƙuta ya ce, ban ga dama ba ne, na rantse da tuni ta bar gidan nan. Dan oga bai ma san da zamanta ba. A tunanin shi, anti na tafiya da bebin wajen aiki ne. Na ce akan me zaka faɗa mishi? Ina ruwanka da sha'aninsu, kai dai ka yi aikinka na kuku, a biya ka albashinka, ba shi kenan ba? Ni ka ganni? Abin da Allah bai ɗaura mun ba kenan. Shiga abin da babu ruwana, idan ba so kake anti ta yi sanadiyar lalata mana hanyar abincinka ba. Bai yi magana ba, amma yanayin fuskar shi ta nuna magana ta ta yi tasiri a tare da shi. Ranar anti ta tafi aiki, Elizabeth na wanka, ta bar bebin yana ta ƙyanƙyara kuka. Ba tun yau ba, ina kallonta, idan har anti bata nan, to bata mai da hankali akan yaron, sai ta bar shi ta kuka. Na ji ba zan iya jure kukan da yaron yake yi ba, domin kuka yake har cikin ƙwaƙwalwata. Na lallaɓa na leƙa ɗakinta, na ga bata fito ba. Na shiga da sauri na sungumi bebin na sa a bayana, na ɗau towel ɗin da aka naɗe shi da shi ina jijjiga shi. Wannan shine babban burina a rayuwa, in ganni goye da jariri ina jijjiga shi, ina yi masa rawa, ina cilla shi, ina cafewa. Rabona da goyon jariri tun ina renon Jafaru, don haka yau na ji ni cikin wani sabon nishaɗi. Shi kuma jaririn da na tabbata ba a taɓa goyon shi ba tunda uwar shi ta haife shi, sai ya yi tsit daga kukan da yake yi yana ajiyar zuciya. Sai na ji tausayin yaron ya kama ni. Tausayinsa nake ba don ba shi da gata ba, yana da gatan komai, amma ya rasa gatan da ya fi kowane gata amfani da muhimmanci a gare shi, wato ɗumin jikin uwa. A daidai lokacin da yake tsananin buƙatar ta, na tabbata ba kukan komai yake yi ba, tunda babu yunwa a tare da shi, illa kukan jin shi kaɗai ba tare da kowa ba, balle uwar da zai laluba ya rungume har ya samu damar tsotson abin da ya fi komai daɗi a gare shi, wato nonon uwa. Ban san sanda Elizabeth ta fito ba, sai jin ihunta na yi a kaina tana tafi tana ƙaƙabin a kawo mata agaji, tana "Help, help, the baby will die", wato a kawo mata tallafi ɗan zai mutu. Na yi saurin sauke mata shi saboda yadda ihunta ya kiɗima ni ya gigita ni. Wai ashe duk ihun da take yi hakan na goya shi ne. Da gudu ta zo tana tattaɓa kafafun shi ta gani ko na karya shi. A sukwane Ijero ya shigo, ta shiga gwada mishi tale-talen da na yi wa bebin, har tana ɗaukar filo ta sa a bayanta da zani. Ya yi tsaki ya fice, ni ma na fice. Yana yi min ƙorafin ni me ya kai ni shiga shirginta. Ashe bata bar zancen ba, domin anti na dawowa da gudu ta kai mata ɗan, tana kuka wai ba za ta iya ba, tana gani in kashe shi a ɗaura mata laifi. Ta gwada mishi yadda na yi. Anti ta kira ni ta sa ni a gaba, yau ma a firij ta sa ni, wai karambani na yayi yawa, gobe in ƙara goya mata ɗa. Don haka washe gari na tashi da matsanancin zazzaɓi, ko gani bana yi sosai, musamman da yake a watan Fabrairu muke, wato watan biyu. Sanyi ya yi tsanani ainun, aka kuma saka ni a cikin firij. Na kwana hanci na yana yoyo kuma a cushe, ta yadda hatta numfashi ta baki nake iya fitar da shi. Haka na rarrafa na shiga ɗakin anti, don ƙa'ida ne kafin ta fito na gama da falo, da zarar ta fito sai in shiga cikin ɗakunan barci in gyara mata. In ban da rawar ɗari babu abin da nake yi, duk da rigar sanyi mai kauri da ke jikina. Ina yi ina hutawa. Ina jiyo motsinta, na yi saurin miƙewa na ci gaba. Sama-sama na jiyo muryar anti da ke kan dining, wato kwararon da ake zagayewa da farin labule da makeken tebur domin cin abincinsu, wanda ke gefe guda na cikin falon. Tana lissafo kuɗin aikin ma'aikata na wannan wata. Da alama da mai gidan take. Yana magana ne a hankali, don haka bana jin me yake cewa.
Saɓanin ita da ke magana da ƙarfi, don daga baya ma faɗa-faɗa maganan ya koma, wai babu inda Elizabeth za ta. Waye zai dinga kula mata da bebin? Sai dai in shi zai dinga goya yaron yana tafiya da shi ofis, amma ita ba za ta bar aikinta ba saboda wani yaro can da ta kira da unwanted baby, wato bebin da bata shirya mishi ba kenan, saboda bebin ya zo mata a lokacin da bata shirya haihuwarsa ba. A fusace kuma cikin faɗa ya ce, ina yarinyar da ke miki aiki da Fulani ta aiko daga Ƙaraye? A bata bebin ta dinga kula da shi, amma wannan matar yau za ta tafi. Ba zan biya waɗannan maƙudan kuɗaɗen ba saboda ba daga ƙasa nake tono kuɗi ba. Idan kuma kina ganin hakan bai miki ba, to zan ɗauke shi in kai shi gaban Fulani, tunda ke kika haife shi kin fi kowa sanin ciwon sa. Ba za ki zauna ki kula da shi ba, kina kiran shi da unwanted baby Mubina. A gare ni yaron nan ya fi min komai a duniyar nan da abin da ke cikinta. Don in za ki ajiye aikinki ki ba shi kulawar uwa da ta dace, to in kuma ba za ki iya ba, to cikin biyun da na baki dole ki zaɓi ɗaya. Ga yadda ta yi shiru bata kuma magana ba, maganar nasa ba ƙaramin kaɗa ta yi ba. Jin an tura kujera baya na taho falo na ce, kafa me na ci ban baki ba, kada su ce ina laɓe, bayan kuma ba haka ba ne, aikina ne ya kawo ni. Allah ya sani bani da wannan halin. Kafin azahar sai muka ga Elizabeth ta turo akwati tana zumbura baki. Ejiro aka damƙa wa neman biza, yana tsaye riƙe da fasfot ɗinta a hannu. Ya ce ta bar tafiyar sai jibi, wajen biza za su je. Ni da Tam har tsalle muka yi a ɗaki don murnar tafiyar Elizabeth. Anti kuwa ta cika ta yi fam. Kiris take jira ta fashe, don haka mu ma muka shiga taitayin mu. Ba wanda ya nuna mata ya san abin da suke ciki. Na shiga aiki washe gari da misalin ƙarfe 7 na tadda anti ta yi shirin tafiya aiki. Tana zaune a lumtsimemiyar kujerar falonta, tana cika tana batsewa saboda tsabar son aiki, ko in ce saboda son kuɗi. Ma'aikacin banki 8 take masa a ofis, amma ita anti tsabar zafin nama 7:30 a bankin su take mata. Shi kuwa miji ko oho, dan shi kansa oga tana riga shi fita. Tam ne ya gaya min cewa anti manajar banki ce guda, don haka na yi mamaki. Ta ce, ajiye tsintsiyar ki zo nan. Da sauri na je na rusuna a gabanta. Ta ce min, kina da masaniyar gobe ne Elizabeth za ta tafi? Na ce ban sani ba anti. Ta ce to in baki sani ba gashi na faɗa miki. Don haka za ki dinga kula da Jawad kafin in dawo, don ba na son baban shi mai da shi Ƙaraye. Kina ji na? Na gyaɗa kai da sauri. Daga yau ƙarfe 7:30 nake fita aiki, don haka za ki zo ki ɗauki Jawad, ki mai wanka, ki shirya shi yadda nas za ta zo ta gwada miki. Duk kayan shi ɗakin ki za su koma. Ba na son renon bebi. A rana sau 3 zan gan shi, in ba shi nono sau 3. Da safe kafin in tafi, da yamma idan na dawo, da kuma da daddare kafin ya kwanta barci. Idan kuma na yaye shi, a wurinki zai dinga kwana. Ki ci gaba da wanka sau 3 a rana kamar yadda na gaya miki farkon zuwanki, domin kada ki shafa wa ɗana datti. Ayyukan da kike yi gaba ɗaya an ɗauke miki. Peter zai ci gaba da yi, dama shi yake yi. Ɗakin barci na kuwa tunda ya hana shi shiga, ni na dinga kyarawa da kaina ko da a ƙarshen sati ne in na samu lokaci. Don haka ki mai da hankalinki bisa aikinki na yanzu, wato kula da Jawad. Ba a goya min ɗa, kada a karya masa ƙafa domin siriri ne. Akwai gadon shi, akwai abin shan iskar shi, duk za a kawo su gurinki. A rana za ki canja mai famfas sau 6, ki kwaso kayanki ki koma ɗakinki na da idan Elizabeth ta tafi gobe. Na yi godiya, na miƙe na fito duk jikina babu kuzari. Daga wanke-wanke kuma na koma nani, babu yadda rayuwa ba ta yi da ɗan adam ta wani fannin, kuma ni dama raino na fi so a rayuwata. Da na gaya wa Tom yadda muka yi da anti, buɗe baki ya yi cikin mamaki, ya kuma fi minti 2 bai rufe ba. Ya ce, Tine, ka lissafa kanka cikin masu sa'a a duniya. Uwar goyon baby Jawad za ka ji daɗi wurin oga in har ka ba Jawad kula mai kyau. Yana son Jawad fiye da komai a rayuwan shi. Ina wanka da safe, na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. Na sanya wasu sabbin riga da siket jajaye cikin irin kayan da Talatu ta haɗa min. Na buɗe ƙofar ba tare da na tambayi ko wane ne ba. Wata mace ce mai ɗan jiki tana sanye da fararen kayan asibiti, da alama mai kirki ce. Ta yi min murmushi ta ce, sannu, ke ce mai renon Jawad yanzu ko? Eh. Ta ce, ni suna na Sista Sadiya Ɗanladi, wato nurse. An turo ni ne musamman domin in koyar da ke yadda ake yi wa yaro wanka da yadda ake ba shi abinci bisa ƙa'ida da sauransu. Don haka ki nutsu ki saurare ni. Ta yi mini bayani tiryan tiryan har na gamsu, na yi mata godiya ta tafi. Washe gari da asuba na tashi ƙarfe 7 na kimtsa shiri na tsaf irin wadda take so. Na je falo na jira har ta fito cikin shirinta. Na gaishe ta, bata amsa ba, ta miƙo min jaririn. Na sa hannu biyu na amshe shi cike da dukkan kulawa. Sai ƙarfe 5 nake dawowa. Ba a soma bashi ruwa ba tukunna sai yayi wata 6.
Yau watannin shi 4, zaki fara shayar da shi ne madara yanda Sista Sadiya ta gaya miki. An kai miki kayan tun jiya sai na dawo. Na zauna bakin gadona, na sanya Baby Jawad cikin ni'imtaccen gadonsa, na ƙura mishi ido ƙur. Allah gwani tsarkakke da ya nufi mummunar mace kamar Anti Mubina da haifan kyakkyawan yaro irin Jawad. Fari ne sal, sumar kanshi mai yawa baki wuluk, hancinsa dogo zirit, yatsunsa jajir 'yan kaurara ƙanana, yana da kyawawan yatsun ƙafa da na hannu. Ban taɓa yi masa wani kyakkyawan kallo ba sai yau. Ƙaunar yaron ta tsirga mini tun daga tsakar kaina, zuciyata, ɓargona, ƙasusuwa har yatsan ƙafata. Na fiddo shi daga cikin gadon na rungume shi. Na fiddo shi daga cikin gadon shi na rungume shi tsantsan a ƙirjina, tamkar na tsaga ƙirjina na sanya shi. In haifo shi ya zama mallaki na. A haka barci ya sore mu. Motsin shi na cikin barci yana shafa ni yana neman nono kenan. Na tashi na farke katon ɗin da ke ajiye gefe, na fidda wata irin madarar yara. Wannan ta musamman ce, hoton kyakkyawan bebi ne a jiki, amma sai na ga bai fi Jawad ɗina kyau ba. Na ɗebi adadin da Sista Sadiya ta ce min, na duba iya lambar da ta nuna mini a jikin fida ɗin. Na tsiyayi ruwan ɗumi da ke cikin flask, na haɗa na jijjiga sosai. Na bar shi ya sha iska, na zaunar da shi a cinyata, na sa mai kan fidar a baki, ya kokama da ƙarfinsa ya sha. A raina na ce kawai a ce ba za a ba ɗan adam ruwa ba sai ya yi wata 6, don bani da imani ko don me? Yaran gidanmu ana ba su ruwa tun a ranar da aka haife su kuma sun rayu, don haka sai na ba Jawad ruwa. In Tom zai kawo abinci yakan haɗo mini da ruwa da na ji yana cewa Formosa table water. Na je kicin na ɗauko mara sanyi na zuba a murfin fidan kaɗan, na ɗura mai a baki. Yaro ya ƙwalƙwala ruwa da sauri, na ƙara cika murfi ya shanye, na ƙara mai ya rage rabi. Yana duba na da kyawawan idonsa, ya shiga ɓangala min dariya. Ni ma sai na ji dariyar ta kama ni, na sa shi a bayana da tawul ɗinsa na goya shi cike da matsananciyar ƙauna. Ko uban wa ya ce mata goyo na karya ƙafar siririn yaro oho, ni har bakwai ni na goya, na kuma sauke shi lafiya. Daga goya shi sai barci ya ɗauke shi, na kwanta rubda ciki da shi a bayana. A haka Tom ya cin mana, hannunsa riƙe da baƙar leda. Bai san sanda ya saki baƙar ledar a ƙasa ba. Ya ce la la la, ka goya ƙwan gidan nan? Babu goyo, babu goyo. Anti za ta zage ka Tine. Na ce Tom, mu Hausawa da goyo muka rayu, ita ma uwarta ta goya ta, akan me za ta ce ba za a goya mata nata ba? Akan wani dalili mara tushe da asali? Ka yi haƙuri, ba zan bari ta gani ba. Ya kyaɓe baki. Daga bisani ya yi dariya. Na san mamakin ƙarfin hali da karambani na yake yi. Ya ce babu abin da ya shafe ni. I brought something special. Wato na kawo miki wani abu na musamman wanda na san za ka yi murna da shi Tine. Ban ji me ya ce daga farkon ba, illa na ga ya zaro wasu littattafai iri-iri daga ledar da ya shigo da ita. Duka na koyon karatun Turanci ne da rubutu, irin na A for apple da sauran abubuwa da sunansu ya fara da A, haka ya tafi har zuwa Z, kowanne da hoton abin raɗau a jiki kala-kala. Muka shiga karatu, ko abinci ba mu ci ba. Ƙarfe 4 ya tashi ya kawo min farfesun gudar kazar gidan gona da biredi, wai in yi maneji kafin ya gama girkin dare. Na yi sallar la'asar sannan na sauke Jawad, sai ya buɗe ido. Na sake dama mai madara, wannan karan har da Nutri ɗin da ta ce kar in bashi wai ya wuce sha, abinda lokal yara ke sha ne. Na kuma bashi ruwa, na kai shi cikin robar wankan shi, na fidda mai pampers wanda bai yi komai ba, cikinsa sai gumi. Na yi mai wanka da wani irin tsadaddan sabulun babies da na gani cikin kayansa, bayan na zuba duk wani abun da sista ta ce in zuba. Ina sanya mai kayan sanyi Tom ya shigo ɗauke da tire. Ce da ka koma da shi, wannan ya ishe ni, sai dai ko dina na ji kana cewa ko? Ya yi min tafi ya ce yauwa, haka nake so Tine, ka dinga riƙe duk abin da na faɗa maka cikin Turanci, da haka za ka saba. Daga sati masu zuwa za ka daina magana in Hausa. Sati na zagayowa na soma yara Turanci da Tom ya dinga kunna min labarun BBC, labaran ƙasa da sauransu. Suna yin babban Turanci, yana bani bayani cikin sauƙaƙƙen Turanci. Rubutu kuwa na iya rubutu irin su ant, ball, cup da sauransu. A satin ne ta ƙara tura ni salon da wurin gyaran akaifa, wai don ta ga alamun yaƙushi a wuyan ɗanta bayan shi ya yaƙushi kanshi. Wannan karam da Tom ta tura ni, wani yammaci bayan ta fita, na gama ɗirka wa Jawad abinci na goya shi, na tadda Tom da Ijero a kicin suna ta kiciniyar kwaɓin coconut sandwich da beef burger. Abin ya burge ni ya kuma bani sha'awa, ganin komai da inji suke ba wahalar komai sai ta tsayuwa. Nan na zauna ina kallon su har suka ƙare. Na tabbatar abin ya zauna a kaina.
Ko yanzu aka ce in yi yadda suka yi, zan iya. Daga ranar duk sanda suke girki, in dai maman Jawad bata nan, sai in goya shi in je in zauna in yi ta kallon su. Muna hira ana ƙara min bayanin komai. Wata rana na ce da Tom don Allah ya samo min waken soya. Ya tambaye ni abin da zan yi da shi. Na ce wani kamu ne muke sha a ƙauye. Kullum sai in yi kamun waken soya mai tsafta, in shige da shi ɗaki in kulle, in yi ta ɗura wa Jawad. Shi ko komai na bashi shanyewa yake yi tas. Bana bari ya yi awanni 2 ban bashi abinci ba da ruwa. Ba ruwana da wani ƙididdige, shi yasa yake yawan fitsari da kashi. In fidda in wanke shi tas in canja masa. Cikin watanni 2 kacal da dawowar shi hannuna, yaro ya shiga wata irin ƙiba da wayo mai ban mamaki. Wani maraice Tom ya ce da ni, "Tine, ka iya reno mai kyau, hannunka mai albarka ne. Dubi yadda baby ya koma daga zuwan shi hannunka, yaro dan siriri ya koma bouncing baby." Washe garin ranar na ga suna fidda na'urorin gidan, duk ma'aikatan gidan sun kasa zaune sun kasa tsaye. Aiki suke cikin kuzari da zafin nama tamkar ana yi masa allurar kuzari. Ga wani nishaɗi na babu gaira babu dalili a tattare da kowannensu. Maman Jawad ta iske na har ɗaki na tana ɗaga shi da ƙyar don wai bata iya ɗaukar shi yanzu kada ya sa ta ciwon ƙirji. Ta ce yau abban Jawad zai dawo daga tafiyar da ya yi ƙasar Canada. Idan ya nemi ɗansa ki je ki kai masa, ki tabbatar kin gyara shi sosai. In ya neme ni ki ce ina gidan kwamishina Mansina, tana fama da mura ne, amma zan neme shi a waya. Na amsa da to. Ina sallah na yi sujjada ƙarshe ina sanar da Ubangiji buƙatuna. Tom ya shigo ya zauna har ya gaji ya tafi, can kuma ya dawo. Ya ce Tine Pius, wato mai ibada. Ni za ni lecture sai 5 zan dawo. Mun gama shirya wa Oga Spanish lunch. Idan zai ga Jawad zai neme ki da kansa, ba ruwan shi da matsantawa irin na anti. Na rungume Jawad a kafaɗuna da ya soma ƙoƙarin tashi daga barci. Na ce yauwa, dama tuntuni ina so in tambaye ka Tom. Tunda nake ban san ɗan aiki yana da ‘yancin zuwa makaranta ba, har ya fita sanda yake so, ya dawo sanda ya ga dama. Imagine, ya ƙyalƙyale da dariya sosai. Ya ce oganmu mutum ne da baya danne wa ɗan adam hakkinsa ko kaɗan. Mutum ne mai masifaffen ilimin boko, ba kowaɗanne iyayen gida ba ne irin ogana ba. Bai zama da wanda bai da ilimi, shi ba mazauni ba ne. Haka matar shi da muke zamanta bata faye zama ba. Mu biyar ne duk maza, ita ta kawo mu ba shi ba, amma ya ce lallai tunda mun yi sakandare mu tafi makaranta. Zama a ƙarƙashinsa baya nufin mu bamu da ‘yanci da sauran abubuwa masu muhimmanci a rayuwar bil'adama, musamman ilimi. Ni da Ejiro mu kuku ne, don haka muke karantar catering. Peter da Joseph da ke kula da gida, tattalin gidan suke karantawa. Samson da ke kula da shukoki yana karantar ilimin tsirrai wato botany a jami'ar Abuja. In ɗaya yana da darasi, ɗaya bayi da shi zai yi aikin gida kamin ɗaya ya dawo, ko da ba aikinsa ba ne, wanda yawanci muke cinye abin da muka dafa domin ita ba ta cin abin da ya hau wuta sai na gwangwami. Shi kuma oga asalin shi ba kauye ne, bai son wannan tsarin. In yana nan zai ba mu odan mu yi masa tuwon samobita, miyan danyen kubewa da busasshen kifi. Ya ce a yi kunun aya ko kunun zaki. Wallahi idan kin ga abin da yake ci sai kin raina shi a matsayin shi na Minister of Foreign Affairs, wato ministan hulɗar Najeriya da ƙasashen waje. Sun yi artabu da anti akan zuwanki domin a da Peter ne yake mata dukkanin ayyukan da kike yi. Oga ya ce bai lamunta ba, kato namiji ya dinga mata hidima. Ya gaya mahaifiyar shi cewa a sama mata 'yar aiki mace kuma karaman yarinya. Haka sun yi artabu akan cewa da ya yi ke ki dinga kula da Jawad tunda ta dage ba za ta bar aikinta akan renon yaro ba. Domin anti ta ɗauko reno ne daga Brussels can ƙasar Belgium, wato Elizabeth kenan, da za ta ringa biyar shi sabar kuɗin Amurka 150,000 a kowane wata. Shi kuma ya dage wanda ba dan arewa ba kuma ba dan masarautar Ƙaraye ba, ba zai raina mishi dan jinjirin shi a duniya ba. Ita tana ganin Bahaushe kazami ne sai ka ce ita ba Bahaushiyar ba ne, 'yar asalin Zaria ce. Ya ce ki saki jikinki da oga, mutum ne mai saukin kai, za ki ji daɗin zama da shi fiye da anti domin suna tare ne amma halinsu daban-daban. Sai dai kada ki mata abin da bata so ko kadan. Za ta ci miki mutunci daga ke har shi don bata daraja shi sam. Talaka da dabba a wurin anti ba su da maraba, balle kuma ɗan aikinta. In kin ga shi kuma yadda yake jan mu a jiki yana jin damuwar mu kamar kannan shi da suka fito ciki ɗaya wanda ta haramta musu zuwa gidan sam. Ki taka sansan da anti bata da mutunci, ya faɗa ya ƙara maimaitawa har sau uku domin ya ƙara tsoratar da ni ga kowace ce uwar gijiyata wato anti Mubina. Bayan tafiyar Tom na daɗe ina sake-sake.
Gami da jinjina abin da na ji a raina. Ba a jima ba na ji dirin ribɗa-ribɗan motoci. Na ɗau Jawad cikin nutsuwa, na yi mai wanka, na fiddo sabbin kayan shi da ban taɓa sa mishi ba, na kakin sojoji na saka mishi. Na zura mai sabon takalmin shi rufaffe sak da na sojoji mahaɗin kayan. Na taje yalwatacciyar suman shi, na mulke ta da mai mai ƙamshi. Sai ƙyalli take, ta kwanta lub a dokin wuyan shi. Na ɗauko turarukan shi, na fesa mishi, na ɗura mai kunu, na goge mai baki, na bashi ruwa ya sha ya ƙoshi ya yi gyatsa. Ga yadda yake min rigima, na san so yake in goya shi ga yadda na sabar mishi bayan cin abinci. To amma ta yaya zan goya shin? Uwarsa ta hana balle ubansa. Na sa shi a kafaɗuna na ta jijjiga shi, amma ya ƙi yin shiru, kuka har da ɗigon hawaye. Ejiro ya shigo, "Ah, Jawad, kuka kake why? Papa ya dawo." Ya karɓe shi. Nani tine, Oga wanna see his son, wato Oga yana son ya ga ɗan shi. Gashi yana kuka. Na ce goyon shi da nake yi ne yake so, gashi bana so su san ina goya shi. Na ce kai dai kai shi haka, watakila in ya ga uban ya yi shiru. An ɗan jima Ejiro ya dawo, ki zo ki goya shi ya ce. Gabana ya faɗi dam, zuciyata ta tsinke, na fiddo 'yan idanuwa na, hantar cikina na murɗawa, muryata abin tausayi na ce haba Ejiro, me yasa ka ce ina goya shi? Idan ya gaya wa antifa. Ejiro ya ƙyalƙyale da dariya ya mai isarsa ya gaji. Ya ce tine, oga ke biyan ki ba anti ba. Shi ya ce ki yi wa Jawad renon arewa. Shi ma ɗan garin ku ne ya san goyo. Shi da kansa ya ce in kira ki ki goye Jawad ya barci. Ya kuma tambaye ki me kike ba wa Jawad ya yi girma mai ban mamaki cikin watanni 2 da ya bai gan shi ba. Gabana tamkar ana lugude. Doguwar rigar jikina ta jeans ce mai kauri cikin kayan da aka sai min, babu kallabi balle mayafi. Sai na ɗauki tawul ɗina da ke toilet na yafa. Ejiro na gabana ina bin shi zungul zungul kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya har falon yallaɓai wanda duk gidan babu kamar sa. Haka ko da wasa ƙafata ba ta taɓa taka hanyar ba. Na maƙure can gefe, Ejiro ya rusuna gefe na, ya fito daga wata ƙofa rungume da Jawad a kafaɗun shi. Ban ɗaga kai ba balle in san kamannin shi. Illa ina ganin farin tafin ƙafarsa mai tsayi. Gaba ɗaya falon wani irin ƙamshi da sanyin ni'ima ke fita cikin shi, mai ratsa ƙasusuwan jikin ɗan adam. Ya doso mu, zama ya cikin kujera can nesa da mu. Suka yi magana cikin Turanci da Ejiro. Ban fahimci me suke cewa ba domin Turancin nashi ba irin na Stone ba ne. Wannan lafiyayye ne ba broken a ciki. Abin da ya kiɗima ni ya kuma saka na mance inda nake shine muryar shi da ta yi min bala'in kama da ta Bello Waziri. Karon farko da na ji muryarsa muna magana da anti watannin baya cikin faɗa yake magana. Don haka ban ji hakan ba sai yau. Cikin tsakar kaina na tsinkaye sautin nashi yana cewa ba kya gaida mutane ne? Na yi firgigit na zabura na ce ina yini, lafiya ya kike da kukan Jawad? Tunda na ɗauko shi yake ƙyanƙyara min kuka sai yanzu Allah ya sa ya yi barci. Kunnuwana suka huta. Na yi murmushi kaina a ƙasa. Na ce ni baya min kuka, me yasa? Na ce ni ma ban sani ba. Ya ce ko dan ke nane shi ce. Na yi shiru cikin rashin sanin abin cewa ya basar da zancen ya ce ina uwar shi ta je bayan yau Lahadi ba aiki. Ta ce min za ta gidan su Mansina, wai za ta nemi yallaɓai a waya. Ya yi dariya har Ejiro saboda yadda na faɗi saƙon babu daɗi babu ragi da yadda ta gaya mani. Ya ce bata san zan dawo ba yau, ko don ita bata damu da mijinta ba ne balle ɗanta. Yau watanni 2 bana ƙasar, na dawo cike da ɗokinsu, amma rana ɗaya an kasa tsayawa domina. Duk muka yi tsit daga ni har Ejiro. Ko tunanin yayi wannan babu ruwanmu ne? Oho. Ya ce oke, zo ki ɗauke shi ki goya shi. Na miƙe cikin nutsuwa na isa gare shi. Na miƙa hannu ya miƙo min Jawad. Sai na haɗe da hannuwan shi duka biyu. Ya ilahi, na tsorata, na kiɗime na ruɗe. Na ce ka yi haƙuri ban sani ba. Shi ma ya ce ke ma ki yi haƙuri. To goya shi in gani ko na koya ni ma wata rana in hutar da ke. Na ɗago idona a rikice na dube shi. Alamun mamaki ƙarara a fuskana. Ya subhanallah, yanzu na ga inda Jawad ya ɗebo kyau. Tsurarsa, wannan wani irin mutum ne, sauƙin kanshi ya yi yawa. Na ce ban taho da abin da zan goya shi ba, in mun je ɗaki zan goya shi. Ya ce wannan towel ɗin kanki fa. Da sauri na sa Jawad a bayana cikin ƙwarewa. Na sa towel na ɗaure shi ƙam a jikina. Jikina ya bani kallo na yake yi. Ya ce daga yau duk sanda zan ganki, in ganki goye da ɗanki a bayanki. Ina son ganin mace da goyo kin ji? Na gyaɗa kai. Har yanzu a kiɗime nake. Muka fita. Jama'a masu sauraron mu, yau ma a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya.